Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na Ku Buɗe Kunnuwanku kashi na 5. Muna cikin littafin nan ne mai suna Gidan Kashe Ahu, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta shi, wacce kuka fi sani da Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. David ne ya shigo ɗakin domin ganin ta daɗe a ciki, ganin tana zaune a ƙasa tana rusgan kuka kamar ranta zai fita, ya sa ya ƙarasa inda take tare da faɗin, "Afra, mai ya faru?" Cikin tashin hankali yake tambayanta. Ganin bata kula shi ba yasa ya ce, "Ko hannun ne?" Wani irin kallo ta mai cikin tsana tare da tashi ta fara ɗaukan jakarta ta nufi ƙofar falon. Da sauri ya shiga gabanta yana faɗin, "Afra, mai ya faru? Please tell me, kin sa ni cikin damuwa." Ya ƙarasa maganan cikin damuwa da tashin hankali. Ganin ya sha gabanta ba shi da niyyar matsa mata yasa ta ce, "David, ka matsa min, ina buƙatar in wuce." Galalo yayi yana kallon ta cikin mamaki tare da tambayan kanshi mai ya same ta haka. Wucewa ta yi inda ta yi ɗakin da Aisha take, ta ce ta fito su wuce. Aisha tashi dai tana tsaki tare da faɗin, "Kai, na ji daɗin bacci wallahi, bari in watsa ruwa." Afra ta ce, "Ban tunanin zan iya jiran ki, sai mun haɗe kawai a school." Tana faɗin haka ta bar mata ɗakin. Aisha ta ce, "Ke kika sani, ni dai ban fita sai na yi wanka wallahi, har abinci sai na ci, tun ɗazu nake jiyo kamshi." Ko da Afra ta yi waje ta nufi ƙofar fita, amma sai ta ji a kulle. Kallon David ta da ke zaune yana kallon ta, ta ce, "Ka buɗe min ƙofa in wuce." Ya ce, "Afra, zan buɗe miki, amma you have to eat, sannan ki faɗa min mai ke damin ki kafin in barke ki tafi." Wani irin kallo ta yi mishi tare da nufan shi tana faɗin, "Mai yasa sai ka ji abin da yake damuna?" Anka haɗa idon da suka yi yasa ta kasa magana domin ya yi mata wani irin kwarjini sosai. Da sauri ta lumshe ido. David ganin haka ya sa ya matsa kusa da ita tare da saka hannun shi akan kafaɗanta ya janyo ta jikinsa, inda ta faɗa kan jikinsa ya manne ta sosai. A hankali ya fara magana kamar haka, "Afra, please ki yi haƙuri ki ci abinci before you leave, I'm begging you." Gaba ɗaya kasa magana ta yi inda take manne a cikin nasa. Lokaci ɗaya ta saka hannunta wanda ta manta ta ji ciwo ta ture shi. Ai da sauri ta saki ƙara tare da faɗin, "Ah!" Sai kuma ta saki kuka mai sauti. Jin haka David ya ƙara ruɗewa inda ya taɓata haƙuri, babu yadda ta iya, dole ta haƙura, inda suka nufi inda aka jera abinci ya zaunar da ita tare da zuba mata chips and egg, sai farfesun kazan da aka yi, tare da haɗa mata tea ya tura mata gabanta. Gaba ɗaya tsira mata ido yana kallonta. Fara ci ta yi a hankali inda ta ɗago ta ga ita yake kallo. Da sauri ta juyar da kanta gefe. Cikin ran ta ce, "Kai, wannan ko jarababbe, jiyan da yake ta kallo na kamar me, sai wani manne min yake, shi a dole baya son in tafi. Ai idan na tafi kai da ka ƙara gani na ta yi har abada." Maganar Aisha ne ya katse mata tunani inda take faɗin, "Baki tafi ba?" Afra bata ko kalle ta ba balle ta bata amsa, sai abincinta da ta ci gaba da ci. Zama ita ma Aisha ta yi inda ta fara zuba abincin. Bayan ta gaida David ya amsa cikin sakin fuska. Afra lokaci ɗaya ta tashi alaman ta ƙoshi. Idan David na kanta ya ce, "Afra, ba dai kin ƙoshi ba?" "Eh kawai," ta ce a taƙaice. Tashi yayi nufe ta tare da faɗin, "Please, I need to talk to you in private." Kaman ba za ta bi shi ba ko mai ta tuna kuma ta bi bayan shi suka yi bedroom ɗin shi. Ko da suka shiga idon shi na cikin nata ya fara magana da faɗin, "Afra, please, me ya same ki lokaci ɗaya kika canza?" Baki ta ɗan taɓe tare da faɗin, "Babu komai, kawai ina son tafiya school ne." Shiru yayi yana kallon ta kamar yana nazarin ta. Can ya ce, "Are you sure?" Ta ce, "Eh." Cewa yayi ta bashi namba ɗinta. Faɗa mai ta yi inda ya fara rubutawa tare da yin saving. Fitowa suka yi inda Aisha ita ma ta gama, nan suka fita inda ya ce shine zai kai su school ɗin domin ba zai bar Afra ta shiga motar haya ba irin wannan yanayin. Fita suka yi sai da ya biya bank sannan suka wuce inda yake ta shara da gudu yayin da waƙa take tashi a cikin motar. Har cikin school ɗin ya sauke su tare da ba Aisha kuɗi ya ce ta sa kati. Afra tana ƙoƙarin fita ita ma ya kira sunanta wanda ya sa dole ta tsaya cak. Ya ce, "Afra, please, in na miki wani abu, I'm so sorry." Ido ta lumshe domin lokaci ɗaya ta ji ya bata tausayi inda duk ya shiga damuwa ganin ta canza. A hankali ta furta, "Baka mun komai ba." Hannunta ya riko tare da faɗin, "I love you baby, you are so sweet." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Thanks." Kuɗi ya bata wanda yake a cikin leda tare da bata maganin ta ya ce, "Sai mun yi waya ko?" Kai ta ɗaga mai sannan ta fita inda ta yi ciki. David da ido ya bita har ta ɓace mai, a hankali ya furta, "What wrong with me?
Mai yasa na damu da ita haka? A hankali ya ce, "Just saboda ta karya a gidana nake jin tausayinta." Murmushi ta da faɗin, "Yayi haka ne." Kai tsaye ta da motar inda ya nufi hanyar komawa Kaduna. AS ne zaune a ofis ɗin shi yana duba wasu fayil, daga ganin alama suna da matuƙar muhimmanci takardun da yake dubawa. Knocking aka yi mishi, ya ce, "Yes." Shigowa aka yi, wata yarinya ce hannunta ɗauke da kofi tana tafiya tare da rangwada, amma AS bai ɗago ba balle ya san tana yi. Gab da shi ta nufa inda ta ajiye mai kofi ɗin, tana wani ɗan goga jikinta a nashi. Lokaci ɗaya ta fara faɗin, "Ga kofi ɗin sir." Sai a sannan ya magana tare da faɗin, "You can leave." Mai ya kwanta tafi kamar yadda ya umarta. Tsautsayi ya ja ta ɗauko kofi ɗin za ta bashi wai a baki. Aiko cup ɗin ya kubce daga hannunta ya zube akan takardun da yake dubawa. Wani irin tashi ya cikin fushi ido cikin fushi ya idan shi ya rine ya yi ja, domin wannan takardun masu matuƙar muhimmanci ne a gare sa. Tas tas har sau biyu ya sakan mata mari tare da faɗin, "Kina da hankali kuwa? Kin san me kika aikata?" Goshi ya tare da faɗin, "Oh my God." Lokaci ɗaya ya buɗe idon shi ya sauka a kanta tare da faɗin, "Let me tell you, na kore ki daga wannan kamfani ɗin. Kar ki bari in ƙara ganin wannan ugly face ɗin nan naki." Yarinya ta fara faɗin, "Please, I'm sorry sir, please don't fire me." Telefon ya danna tare da sawa a kunnen shi ya ce, "Come to my office right now." Yana faɗin haka ya ajiye wayar. Aiko minti ɗaya bai yi ba sai ga security sun shigo su biyu suna faɗin, "Sir." AS ya ce, "Take this girl out of here and kar ku ƙara bari ta shigo cikin wannan kamfani ɗin." Yarinyar tana kuka take faɗin, "Sir, I apologize, please forgive me. Your love push me to." Janta security ɗin suka yi suka fitar da ita waje. AS gaba ɗaya ran shi a jagule yake. Wannan takardar ya ƙunshi abubuwa masu girma cikin rayuwar shi, domin yana ɗaya daga cikin abin da ya zaunar da shi a garin Kaduna. Tsaki ya saki mai cin rai, lokaci ɗaya kuma ya buga tebul ɗin shi tare da watsar da kayan kai yana faɗin, "Why will I leave her to go free? She has to be punished." Zuciyar shi ta ce, "You punish her tun da ka kore ta." Da sauri ya ce, "No, wannan ba punishment ba ne. I will destroy her completely." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya, inda za mu ji labarin waye AS. Mu haɗu a next page na gaba. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.